Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na barka dai.
Barka da
yawa. Da Allah ake samun mota zuwa gangare?
Kuma nan ita muke saurare, ka gama mun fa awa 2 a nan.
An Allah yadda motocin ne babu sai iya ita.
Iya ita?
Ai mota ɗaya sai sati sati ne mota.
To ina jin ga mota ne.
Yawwa, alhamdulillah. Gangare, gangare. Ka ga ma ka zo a sa'a.
Gangare. Kana zuwa kaman kai ka zo mana.
Eh. Nawa ne?
500, 300. Gaba 500, baya 300.
Gaba 500, baya 300. Motar?
Yayi. Bari mu hau.
Ina za ka hau?
Baya mana.
Hawa za mu yi mana.
Ba ce tsada ba.
500 baya. Allah ya kiyaye ranka ya daɗe.
Ba za ka hau ba?
Mu mun yi gwagwarmaya ma biyan ke. Allah ya ɗauke ku lafiya. In na hau sama za ta tashi da ni take ta gajimare. Hada wani gaba 500 baya 300. Allah ya tsare.
To kai fa an samu matsala. Ka san gurin nan hawa ne, dole kowa ya sauko a tura.
A radi kowa ya tura. Duk ku sauko.
Malam, sauko mana.
Lafiya.
Oh.
Tura mu tura mu tura.
Wani ka ce wani yanzu na yi maka da wanda ya tura mota? Malam yare?
Wasu za mu ƙara nan.
Haba. Ko dabbobi kake sa a cikin motar nan? Ai yanzu dai gurin nan ya cika ko? Babu inda za a sa wani.
Ai mu nan motan bata cika ba gama sai mun ƙara fasinja biyu.
Ban gane da sauran gurin mutum ne.
Ni da nake loda motan kullum kullum za ga mun dan Allah malam, yauran nan tana mun loyi hannu dan Allah.
Ya za ta yi ma nauyi kai da kake lodawa kullum. Gaskiya ba kwa wa mutane adalci. Wannan ƙazamin lodi ne wallahi. Bai kamata a ce kuna irin wannan abun ba. Ya za a ce an sa rai huɗu a wannan gurin? Rai huɗu.
Malam, haka muke lodi, mutum huɗu muke zubawa a gaban nan.
Saboda rashin adalci ko? Saboda rashin adalci.
Wannan kuma ya rage naka. Idan za ka iya ka matso, muna da fasinjan da za mu zuba. Mun kuma ba za ka iya ba ka sauka sai mu sa wasu.
Amma da ai baka faɗi haka ba. Ko? Yanzu saboda ka samu fasinjoji zaka gaya min abin da ranka yake so. To ku sani wannan lodin ƙazamin lodi ne, babu adalci a cikinsa. Saboda kun ga hanyar mota ku ce kaɗai take bin wannan hanya. Dole ku yadda kuke so. Ku zo. Kun ga dama ku sa garin gaba ɗaya ma. Ku sa garin gaba ɗaya.
Kowa ya yi zama yadda yake so don kuɗinsa ne.
Kana yi min rashin mutunci zan nuna ma cewa na fi ka rashin.
Mu je mu je mu je mu je mu je. Gangare gangare gangare.
Salamu alaikum.
Salam.
Sannun ku dai, ya aiki?
Sannu da zuwa.
Don Allah bayan Allah tambaya nake yi.
Allah ya sa mun sani.
Wace hanya ce za ta kai ni da Allah za ta wata zan bulle garin gangare?
Zuwa garin gangare.
Eh.
Kana bin nan.
Eh.
Kana tafiya ga hanya ne za ka tashi kwana. Ta yi kudu, arewa.
Kwanar in na yi ba nisa bayan Allah?
Ba ta da nisa. Kana shan kwana tafiya kaɗan za ka yi ƙarasa.
Na gode.
Sauka lafiya.
Masu neman hakkin da ba nasu ba.
Yawwa, alhamdulillah. Tafiya ta ƙare.
Ha, malam. To. Ina gajiya?
Wasa kake da ni.
Wai. Kai, amma dai abin nan da ban mamaki.
Ai dole ya baka mamaki.
Baka hau mota ba amma?
Ya dai na hau mota ba ga yadda muka yi da kai ba, wani ɗan gari na samu ya gaya min hanya ta yanke ta doshe, shine na biyo ta. Shine nake ta fama.
Ikon Allah.
Yanzu ƙarasowa ta kenan.
Gashi haka iso.
Gashi kai da ka hau mota da ni da na tuwa ƙasa mun shigo tare.
Ikon Allah.
Kuma bambancin ₦500. Haka kuɗi na sun huta.
To ai kai kankamo ne yasa ka ƙi ka biya.
A lissafi ne, na san kuɗin za su yi mu amfani.
Ina ka nufa yanzu?
Ni aiki ne ya kawo ni garin nan wallahi.
Abu ɗaya ne kawo mu kenan.
Daga Malam Madori. Eh?
Abu ɗaya ne kawo mu. Ni ma daga Dutse aka yi min transfer zuwa nan. Nan kuma makaranta dai zaka je ta nan?
Ni nan fadar mai gari zan tafi.
Ni ma can za ni.
Dan ba zan tafi makarantar da gaba ɗaya ba.
To shikenan, mu je mana. Motar nan ai na sha wahala a motar nan. Motar nan almundahana a wannan mota.
Kaga jikan niyatin zamani, kaga jikan washin fala. Allah ya ji kan tsohuwa Ummul Makiru, baka sha nonon banza ba. Eh, gajere ka gama sai faɗi. Ƙarya kake kalla, ƙarya kake kalla, ƙarya kake, wannan kujerar ta fi ƙarfinka. Iyakacin ka bakin gulbi.
Amma kai baka da hankali.
Ai ba da sani na ba ne. Gare nake maka kujera.
Bakin gudunmawa zakara, bakin masussuka. Ya doshi burtalin mai kiwo ya dawo gida. Ƙaryar bori ta ƙare tun da ya karɓo kaga karen dawa ya kama kura.
Kamaran.
Duk a cikin aiki ne.
Wato
A gaban ka da yamma.
Babban burina, ina so wannan gari namu ya zama abin alfahari a gare mu. Mu samu 'yan boko ƙwarara a wannan gari. Sai ta tafiya birni suna wawuro kuɗaɗe, mu ma sun zo suna yaga mana.
Ai mai gari ko akwai basira.
Ƙwarai kuwa yallaɓai, akwai hikima a cikin wannan zance. Allah ya idda nufi.
Wato lokacin da kakana izo rasuwa, bai bar wa iyayenmu komai ba sai tarin hikimomi da ibar musu. Haka aka rarraba musu, wani aka bashi hikimar kiwo, wani aka bashi hikimar noma, wani aka bashi hikimar kasuwanci. Shi kuma mahaifina da Allah ya tashi ikonsa sai aka bashi hikimar sarauta.
Ka gama lafiya.
Haka zalika lokacin da mahaifina ya zo rasuwa, mai martaba.
Allahu akbar.
Bai bar mun komai ba sai ya bar mun tare hikimomin nan.
Allah sarki.
To da Allah ya tashi ikonsa daɗin daɗawa, ni ɗin na ɗan taɓa yawo. Na zagaya alƙaryu, na ga ko ina komai ya gani.
Allah sarki.
To saboda haka ni ɗin nan na tara hikima. Da Allah ya sa mutanen ƙasar nan sun san irin tarin hikimomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani.
Allah sarki.
To da sai sun haɗu sun zo sun same ni sun roƙe ni alfarma. Na tafi Lagos in je can zama shugaba.
Don kai dai ai ya dawo Abuja shi.
Yanzu a Abuja yake. Abuja yake.
Ai ni nake Lagos sai babban birnin tarayya.
Ai ka san ranka daɗe baya jin rediyo sosai.
Da an yi kuka kuwa.
Ban gane da an yi kuka ba.
Na murna ba, Allah ya baka nasara. Kukan murna.
Kwarai kuwa, kuma bugu da ƙari, wato da an yi shugaban ƙasar dankali. Yanda Allah isa mun san dankali, da an ta noma shi kenan ko ina ana kai shi. Taliya kuwa, oho, ai da an yi shugaban ƙasar taliya. Nan Jigawa da suke kusa da mu, da an ta noma taliya kenan ana kai ta, da sai sun yi igiyar shanya da ita. Ai kuwa kaga ɓangaren ɗan wake? Ai da dalili na sai na arzuta sahura mai ɗan waken nan wallahi.
Allah sarki.
Ai da wani abu zan yi sai na bata 70,000 su kutum ko a jikina ba zan ji ba.
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe.
Allah ya tabbatar mana da wannan abu. Mu je Abuja ka yi mulkin ƙasar nan mu sha daɗi, Allah idda nufi.
Wai wai wai.
Ko za ka sha ba. Ba zai sha ba.
Ban gane ba zan sha ba.
Mutuwa zai kan lokacin, ranka ya daɗe.
Ɗaya aka kasan mutuwa zai yi?
Saboda bai ce insha Allah ba kamar yadda kake koya mana.
Ka zo da shawara. A talle.
Ranka ya daɗe.
Daga yanzu nan. Da abin da zaka faɗa ka rinka cewa insha Allah.
Wannan haka yake.
Insha Allah.
Kalla akwai tauhidi.
Insha Allah.
Kalla akwai tauhidi.
Ai ka zo da magana.
Wa
alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Yawwa, barkan ku.
Lafiya kalau.
A mu ba sai kun gaishe mu ba tunda kun mun gaida mu.
Eh, ai haka ne.
Barka da hutawa, ranka daɗe.
A sannun ku da zuwa.
Yawa, sannan ka yi.
A me yake tafa da ku?
Eh, ranka daɗe, baƙi ne mu. Malamai ne aka turo mu a makarantar nan karkara. Shine muka zo mu gabatar da kanmu kafin mu ƙarasa can makaranta.
To babban buri na wannan gari na mai cika da masu ilimi. Domin na gaji da mulkin jahili a wannan gari.
Haka ne?
Sai ka zagaye garin nan gaba ɗaya kaf baka samu wanda zaka tambaye shi me fish ima ƙarin bayani. Duk da dai wato shi fish kalma ce mai tsauri, don ko abin ni na taɓa tambayar wani mai fish sai yake min kifi, na ce ab ka ji zancen banza. Ai duk gurin da ka ji an ce fish to wani abu mai nauyi ya faɗi ya fashe. To ina fatan cewar za ku baiwa 'ya'yanmu ilimi nagartacce wanda watakila ko za su yi ƙoƙari su kamo ƙafata.
Za a samu karaya kenan.
Kalla ni ne zan kare?
Allah ya baka nasara. Yaran da za su kama kafarka, ai duk yaran da ya kama kafarka sai na karya shi.
Ai kai shashasha ne kai. Ina nufin wanda za su kamo na ilimi.
Oh, Allah ya baka.
A ina fatan dai kun kawo mana tsaraba.
Ai ranka daɗe, tahowa muka yi bashi. Tsaraba nan ba za ta samu wallahi.
A Allah ya baka nasara, kanmu muka kawo. Duk da dai shi gurin da aka taso shi da inda aka taso ni ba guri ɗaya ba ne. Maraba ce ta haɗa mu. Amma kuma Allah ya da na san zuwan mu wannan gari alkhairi ne. Kowa nan dai ba sai an yi jawabi ba.
Mu a halin da ake ciki ma yanzu wallahi yunwa muke ji.
Ƙwarai da gaske.
Eh, shi wannan.
Dan ƙari. Za ku mutu da yunwa kenan. Za ku mutu da yunwa.
Ban gane za su mutu da yunwa ba. Au so kake ka marowaci ne kamar su kenan.
Ba haka nake nufi ba ranka daidai. Ina nufin tunda ba su zo da komi ba, wa zai ba su komi?
Kuma zancen ka dutse. Wanda ya kawo komai shi za a baiwa komai.
Shi na gani.
Haka zancen na yake.
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu.
Mana kuma nan Allah ya yi. Alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya barka dai.
Barka dai.
Sababbin malamai ne mu. Ni sunana Malam Ɗanladi daga Dutse nake, shi kuma Malam Haruna daga
Sunana Malam Haruna daga Malam Madori.
Haka ne.
Kai, sannu.
Wallahi.
Kun sha hanya.
Wallahi lafiya lau wallahi. Ya na ga makarantar shiru ne kamar ma ba ɗaliban.
A'a, akwai ɗalibai fal. Dan mai gari ya hana kowa zama a gida.
Tabbas.
Eh, kawai dai matsalar shine headmaster ya tattara su gaba ɗaya ya kai su gona yana koya musu agric.
Gona. Eh? Ai babu wani ka'ida da ya nuna cewa ya kamata a tattara yara a kai su gona.
Kai, ka'ida da tsari. Can ka baro ta a birni. Mu a nan babu wani ka'ida ko tsari. Dai ba na headmaster ba, ai sai abin da ya ce.
Yanzu haka za ku zuba ido kuna kallon sa? Ba za ku gyara tsarin ba?
Ya za mu.
Ya zai da shi? Ai abin da yake so shi zai yi.
Ai ko tun da na zo wallahi tsari sai ya canja.
Man da Ladi.
Na?
Ka ji fa wani.
Ina gonar take?
Ni damuwarka na san ni shiga hancin headmaster ba alfar da alkhairi. Batun kai ga gona kuma bai taso ba. Amma idan ka bi nan akwai hanyar ɗoɗar ta kai ka har gonar. Ni dai ina nan gurin zaka da ka ba mu labari.
Ka san me zai faru?
Eh.
Malam Haruna, zo mu je.
Kai, kai, man Ɗanladi. Yadda na ɗebo yanken nan na sha wannan uban tafiyar a ƙasa. Da ka zuwa na ko aji ban shiga ban tafi gona. Kai dai in za ka je ka.
Na ga wai aiki ne kawo mu yanzu zuwa gona ma ai aiki ne.
Aiki ne i kawo mu, na shiga aji babu ɗalibai, kaga ban da lafiya cikin tsarin aiki. Ga hanya nan sai ka dawo.
Shikenan, riƙe mu wannan to.
To.
Na dawo na karɓa gurinka.
Eh.
Amma wannan tsarin ai dole a canza shi.
Ga gaida su malamin gona.
Kai.
A ba shi je.
Haruna kake kuwa?
Malam Haruna.
Wannan jakankunan ba komai a ciki.
Malam Madori, kayan aiki ne, ba komai.
Aiki wani iri? Abin ne yanzu ba shi da kama.
Na koyarwa.
Ok, to.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya daga ina lafiya an ciku?
Lafiya lau. Sabon malami ne aka turo ni nan makarantar.
Kai ne maka mun na san da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ga fatanya can, je ka ɗauko gardame mai kwa ɗaya ka zo ka ci gaba da aiki.
Fatanya in ɗauka in ci gaba da aiki?
Ƙwarai kuwa.
Abin da ya kawo ni kenan?
Ban gane abin da ya kaka ba. Me ya ga ana yi?
To ai ko su da kasa suna yi. Ba hakkinsu ba ne su yi ma noma. Balle ni da aka ɗauko da in koyar da su.
Au to, au haba. Ai ban sani ba sai yanzu da kake bayani. A me kace sunanka?
Malam Ɗanladi sunana.
A Man Ɗanladi, ka fahimta ko? Ba ni da imani, ba ni da kirki, ba ni da mutunci ko mutsara da rasa. Ɗan iska ne ni cikakke, ɗan daba, tsohon ɗan daba ne, kai hankali. Ka fahimta ko? Kar ka yadda in kurma ihu in wayo in same ka a gurin nan, ka ji na gaya maka. Ka fahimta? Kai, na fahimci akwai wani abu a kanka. Malam Ɗanladi. Malam Ɗanladi, idan ɗan iska ne kai, iskanci na yafi naka. In mahaukaci ne kai, hauka na yafi naka. Wallahi zan maganin ka in baka wasa ba.
Kai ne za ka ga ƙarshen taurin kai idan har baka tashi yaran nan sun koma makaranta ba. Kai, duk ku tashi ku koma aji, ku ba wani aikin da kuke. Ku tashi koma aji.
Mutum ya tashi mun. Mutum ya tashi ya ga zamar wallahi. Kuma mugun duka. A Malam Ɗanladi, na fahimci kana neman kai ja in ja da ni. To ina tabbatar maka in kai ja in ja da ni ba za ka yi labari ba. Ka gani nan ba da mutunci, har roƙon Allah nake yi Allah ya kawo ranar da za a samu wata cinja cinja ko rashin zaman lafiya don in gwada rashin imani da. Malam Ɗanladi, lalle kai hankali. Wallahi tallahi ba da kyau.
Wannan tsarin bai ba kwata-kwata, sai an gyara shi wallahi.
Malam Ɗanladi, ina son ka fahimta. Ni ne Shaidi Master. Tsari na shine tsari, ba tsarin wani ba. Kar ka manta kai bakon zuwa ne. Bako ne kai ka zo nan a matsayin mai koyarwa, ba shi da master ba. Ka koma cikin makaranta.
Headmaster a gurin ka lakabi ne kawai ba komai ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa ka kiyaye haɗuwa da ni da kai.
A Malam Ladi, zan maganin ka. Sai ne maganin ka. In muka haɗu da kai za ka yi mamaki.
In baka yi nawa ba ni na yi naka maganin.
To shikenan.
Amma yaran nan na gaya ma daga yau ba su ƙara zuwa wannan gona taka ba.
To shikenan. To shikenan. Gwamna. Muna zuwa maji akwali. Wai da kana nuna mun waya, wayar banza, wai wofi. Ina farin cikin shaida muku wa'annan mutanen da kuke gani.
Tica ne tica uban karatu.
Wa'annan mutanen kamar yadda na gaya muku, sababbin malamai ne a wannan makaranta suka zo mana. Kun gane? To amma wayannan mutane ba mu san da wace aƙida suka zo ba. Wataƙila sharri, wataƙila kuma alheri. Idan sharri ne, muna nan za mu sa ido a kansu. Matuƙar wayannan mutanen aƙida ba ta kirki ba ce.
Idan ka haifi ɗanka.
To ni zan zuba ido a kansu in yi shuru ina kallon kowannensu. Idan aƙidar su mummuna ce, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ne zan musu kore kare a wannan makarantar. Kun bai da? Yara yara, ku ce kore kare.
Ne tica uban karatu.
Korar kare. Korar karnuka. Billahi allazi korar karnuka. Da duka. Maza da mata, na gode muku, sai mun sake saduwa. Kowa tafi aji.
Idan ka haifi ɗanka.
Yayi firamare ai, yayi sakandire ai,
Alaikum salam.
Ya je
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A headmaster, gurin ka zo. Wannan wace irin gabatarwa ce aka yi mana a gaban assembly? Wai kai wani irin rudaddan mutum ne?
Ruɗaɗɗen mutum. Ha! Ruɗaɗɗen mutum kace.
To ya dace abin da aka yi mana?
To wannan gabatarwa da ne muku ita ce ta dace da ku. Ruɗewa kuma ba tsoho ne ka ina kamar tsoho ne. Irin yadda tsoho yake ruɗe haka nake ruɗe.
Ban ga laifinka ba, headmaster, a matsayinka na shugabana wanda ya san darajar iyayensa shi yake girmama su. Amma ka fara ji a jikinka. Wannan makarantar sai ta kubuce daga hannu. Ba wai tsoron ka muke ji ba, biyayya ce muke.
Ka ce ku takarar kenan headmaster kuka zo yi.
Wannan kuma ya rage naka.
To kwalelan ku.
Ka daina riƙe ni.
Kwalelan, kwalelan.
Wannan ya rage naka.
Kwalelan. Hantar kura, kare hantar kura. Wanda wani abin da yake yi. Kasan irin waɗannan malaman. Wai, wai, wai. Jagon karuwai.
Ha, kai. Good morning, class. Sit down. Shugaban makaranta ya gabatar da ni a gurinku. Ya gabatar da mu a matsayin malamai sababbi wanda kuka samu wadda su riƙa koyar da ku. Amma bai gaya muku sunana ba. Sunana Malam Ɗanladi. A makarantar da na baro, ina koyar da Turanci, a nan ma kuma Turanci zan ci gaba da koyar da ku. Na gode.
Idan kwaɗanka ya kwana ɗaya, ya kwana biyu bai zo cikin aji ba.
English. Zan yi tambaya. Idan na yi tambaya kuma duk wanda ya san amsar tambayar ya ɗaga hannu, na ba shi dama sai ya faɗa. Nan a cikin me muke? Kai. Me sunan nan inda muke ciki?
Class.
Wa ya san sunan makaranta da Turanci?
School.
Beautiful. Ku tafa mai shi ma. Sunan kaza da Turanci. Ba wanda ya sani?
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu.
Wannan kalmar wa ya santa? Ita ma ba ku sani ba? Wannan village kenan, yana nufin ƙauye. Kun ji ko? Waye monitan ajin nan ne? Me sunanka? Kai ɗan mai gari ne kenan. Good. Za ka iya gaya min kalma ɗaya da ka sani ko biyu a Turanci?
Eh, na san one, two.
A'a, ba nan ba, kalma.
Na san biro.
Me biro?
Abin rubutu.
Haka ne, ku tafa mishi. Zauna. Wa zai iya gaya min wata kalma da ya sani da Turanci? Duk ba ku sani ba? Wato ku da shi taƙaice ba ku san komai ba kenan. Wannan shine dalilin da ya sa headmaster yake kwasa ku ya tafi da ku gona ku je ku tai mai noma. Lallai akwai babban aiki a gabanmu.
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Idan ka haifi ɗanka, ka kai shi gun karatu. Tica is yanke farce sannan ya wanke riga, ije aji ka gane yaro izan karatu.
Wai Malama Binta, ya aka haka ne?
Da aka yi me kuma?
Yaran nan na shiga ajinsu, ba abin da ake koya musu. Na duba a Turanci ba abin da suka iya.
Malam Ɗanladi, to laifi ne ina koya masa English literature? Ai ba laifi ba ne ba.
Haka ne, ba laifin ki ba ne, na san ko laifin waye, kuma na san matakin da zan ɗauka akai. In kin shiga abin nan, ki aje ma kan tebur ɗina, ina zuwa.
Allah ya taimake. Allah ya rufa ma.
Ya zamani. Ranka daɗe, na ga da fara'a a bakin ka yau.
Ai ban gaya muku. Ah, na kwanta bacci. Na yi wani mafarki da ya tsorata ni kuma ya gigita. Kawai sai ga wani malami. Zo ya same ni kingirim da rawani na. Ai ku ana ta sauke mun sanda. Sauke mun sanda yake sai ku kai na tsorata.
Wannan abu yayi kyau. Wannan abu yayi kyau. Allah ya taimake ka.
To ai Lakaɗa min dukan da aka yi shine yake ko kuma menene yake?
Kalla.
Allah ya taimake ka, ba ta kai malami ba.
Eh.
To ai ranka daɗe, ba kai yake duka ba.
To.
Ai shedan ne da kace malami, shedan ne ya makale a jikin ka.
Eh.
Shine malamin nan yake dukan shedan dan ya kore ka daga gare ka, Allah ya baka nasara.
Allah sarki.
Ai gangan jikinka ba wajen makalewar shedan ba ce.
Haba, ni na sani.
Allah ya Haka ne, haka ne.
Kalla gidan hikima. Gidan hikima kalla.
Haka ne, Allah ya taimake ka.
Eh. Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin. Amin.
A mu je zuwa kai ni nake baku labari.
Kai kake magana.
Ai daga nan can sai na ce da malamin nan, menene mene maka? Sai malamin nan ki shiru, sai ce da ni in yi tunani. Ai daga nan sai na bit, sai ku na tashi a bacci. To tun da na tashi har alfijir yake to ban kwanta ba, ban koma bacci ba. Ina ta tunani har gari ya waye min a zaune. Da na tsaya na duba sai na ga cewar saboda ku malamin nan ida ce ne.
Ranka da mu kuma?
Wallahi ku ne.
Ta yaya kuma ranka
Domin ni na tara ilimi fal kaina. Ko kuma nan ga ku a cikin jahilci, dukkan ku nan jahilai ne. Babu wani wanda yake da turanci ko da wanda za a tsikara da tsinke babu.
Gaskiya ne.
Yanzu misali a cikin ku nan waye zai ga mu sunan doki da turanci?
To kai talle na kana sanar da idanu. Kai zaman birni sai ka ba da amsa ai. Ko?
A wurin 'yan dako ba? Zaman birni na wajen 'yan dako ne. 'Yan dako zai iya turanci ne? Ranka ya daɗe. Mun baka gari.
Hauka kenan. Hauka kenan ranka ya Eh?
Kalla? Hauka?
To ranka ya daɗe, talla ya isa ya baka gari ne? A gari naka ne tun kafin a haife shi.
Kai dai sakare ne wallahi. Yana nufin an bani an kowa ya kasa, ni an bani dama na faɗa.
To. Allah ya sa za ka iya.
Kana so ka ce wai ni din ba zan iya faɗa?
A zama da mu ranka ya daɗe, mutanen da ai jahilcin mu ya kai jahilci, mutanen da muka kasa faɗa sunan doki da turanci. Ai maganin mu kawai a kore mu. A sallame mu duk mu watse, a tarwatsa mu kawai, Allah ya baka nasara.
A'a, ba zan kore ku ba. Zan sa malaman makarkatar 'yan yaran nan suke koyar da ku da yamma. Wannan shine abin da na yanke shawara.
Allah ya taimake.
Sannan kuma sunan doki da turanci shine dog. Sunan doki da turanci sunansa dog.
Dog.
Kwarai.
Gaske. Ranka ya daɗe. Ai abin ba wahala. Gashi yanzu ai mun ƙaru.
Da ƙarya ba? Eh. Allah ya baka nasara.
Kalla?
Eh.
Wai tsaya tukuna. Wane ne yake ƙaryan ne in kalla?
Madumani. In ba ƙarya ba, ya zai ce abun ba wuya? Inda ba wuya, da tuni ba mu faɗa ba.
Kwarai.
Ha?
A'a, wannan ƙarya kake madu. Gaya mana sunan kaza da turanci.
Ni Allah ya taimake ka, wane mutum?
A to.
Ai ni ilimi na bai kai nan ba tukunna. Eh, ranka ya daɗe dai duk komai mun baka gari.
To ai sunan kaza da turanci fa ɓaro ɓaro fa ita ce cat. Cat. Sunan kaza da turanci. Kaza ce ne ko mai gajeren ƙashi ko gurgu.
Ka ji manyan masana. Eh.
A talle sai gare ka.
Allah ja zamanin ka.
Ka gaya min sunan saniya da turanci.
Ranka ya daɗe. Bari in tuna. Yawwa, ranka ya daɗe, na tuna. San. San. San.
Ka ji banza. Ai, mun banda sunanta Saniyos. Wannan shi ƙwarai.
Ita saniya.
Saniyos. Mun banda cewar masu ilimi ba su da kyamar mutane. Wallahi kurar ku zan yi.
Allah sai in kore ku. Amma alaikum.
An gaishe An gaishe An gaishe ka.
Eh, barka.
Sarki ya gaishe ka.
Ya
An gaishe ka dan lafiya.
Gaskiya akwai
Rigima faɗa kai?
Eh to, ai ina ganin in faɗa ne ma da sauƙi, domin wannan matsala ta fi ƙarfin ta faɗa. Burinka na yaran nan su sami ingantaccen ilimi a wannan karkara an rusa shi gaba ɗaya.
A nan makarkatar? Subhanallah.
Saboda na shiga ajin yaran nan, ba abin da ake koya wa yaran nan, ba abin da yaran nan suka iya, kalma ɗaya ta turanci wallahi ba su iya ba.
Amma in headmaster ya cuce ni, kuma ya zo da lalata. Ni headmaster ya gaya min cewar yaran nan irin ilimin da suka samu idan aka kai su birni, turancin da za su yi ko 'ya'yan birni ce ba za su yi.
Da dai noma ya ce ma zan iya yadda. Saboda ba shi da aikin yi illa ya tattara su gaba ɗaya kai su gonarsa su yi ta mai noma.
No, noma ike koya musu kenan. Magana ta lalace.
Ba a noma Ranka daɗe, ba a noma gonar ka ba.
Ai ban ga ta zama ba. Ka rabu da shi. Ga wake na cikin a cikin gaba ɗaya ciyawa ta sha kansa.
Allah karimu mai nisan da
Ɗalibai, sai ku saurara ku samu nutsuwa kuma ku bani aron kunnuwanku saboda wannan da daɗan labari da zan baku. Ni ɗin nan da kuka gani na sha gwagwarmaya. Kwa sakamakon gwagwarmaya ta da jarumtata a tarihi na lokacin na ƙarami ni ma'abocin farauta ne. Wata rana ina cikin daji ina tsaka da farauta. Ga gajiya irin ta mafarauci bai samu naman daji ba. Kawai sai na tadda wani ƙaton kogi. Sai na je na kwaɓe kayana na shiga cikin wannan kogi ina wanka ina rage gajiya ina jin daɗi. Abun ka da magajiyayye. Ina cikin wannan kogi ashe na dawo gefe ashe giwa ta lallaɓo ta bayana. Kwar sai na ji ta kwashe ni ta haɗe ni a cikinta. Ina cikin wannan giwa sai in tara itatuwa, kun san ana cewa itatuwa abincin giwa, sai in tara itatuwan da suke cikin nan nata, sai in ƙyatta ashana da icen nan ya kama, sai in samu hanta giwan nan sai in yanko, sai na gasa in ci in ƙoshi, sai in koma matattarar ruwa a ɓangaren cikin wannan giwa, sai in sha ruwa in ƙoshi, sai da na samu sati 2 a cikin wannan giwa. Bismillah malam, tashi mai tambayar.
Malam, a ina ka samu ashana ka hura wuta a cikin gida?
Na ji daɗin wannan tambaya, ku tafa masa da Allah. Zauna. A yanda aka yi na samu ashana a cikin wannan giwa, ashe kafin wannan giwa ta haɗiye ni ta cinye rigata, kuma ka san rigar mafarauci ba ka rasa ta da 'yar aska ta yankan nama, 'yar ashana ta gasa nama. To a cikin rigata na samu ashana da ke gasa wannan nama. Don haka ma yanzu takaitaccen tarihi na, idan kuka je garinmu Malam Madori, ni mutum Malam Madori ne. In dai ka ce na cikin giwa ne kaɗai ne a cikin garin Malam Madori. Saboda haka ina so kuma idan na faɗa ku faɗa. Na cikin giwa. Me kuka ce? Nan haka fa.
Ya isa.
Falado.
Halaru.
Ya al'amura.
Karatu Karatu ko tatsuniya da kuke.
Muna ta fama. Babu wanda babu.
To gaba ɗaya ya isa. Mai gari ya ce a fito a saurare shi.
To, alhamdulillah, ga nan fitowa.
Kowa da kowa ce a fito a saurare shi.
Ga nan fitowa. To mai gari ya kira mu za mu fita, saboda haka sai kowa ya samu nutsuwa gaba ɗaya. Ina jin har ɗalibai wataƙila za a gan mu. In Allah da za a ci gaba da labarai iri-iri bayan tafiyar mai gari.
Yayi gida da moto wani tican ku bai da keke, to mai yasa hakan nan?
To, la ilaha illallah.
Akwai tica ba su ma ba sa iya.
Wannan motar zuwan ta na biyu kenan wannan makaranta, da lokacin ba da ita da lokacin wannan zuwa. Dubal mai idan katako shi ya dankawa kawunka a hannunsa. Dan kai daɗe. A yi shiru a yi kurum.
A shaidu masa ka ci amana.
Ranka daɗe.
Shaidu masa ka ci amana.
Ranka daɗe.
Malam Ɗanladi ya je ya same ni a fada. Ya gaya min cewar ya duba ajujuwan yaran nan. Ba abin da kake koya musu in banda noma.
Ƙarya yake, ranka daɗe. Wallahi ƙarya yake yi. Kawai dai so ake daidai wata almundahana ce biyon da ita. Amma tunda Allah ya kawo ka yanzu, za ka ji da kunnenka ina koya musu ko ba na koya musu. Yara! Yara, yara! Me wacan a ɗaure? Idan saniya ta haihu, ya sunan ɗan? Buhu nawa ne a cikin buhun dawa? A cikin garin nan wani mai gari ne ya fi kowa ilimi?
Hasada ce.
Wannan magana haka take. A cikin wannan magana ba maganar ƙari, sai da daɗa. Kuma kaga dai.
Amma ranka ya daɗe, akwai kuskure a cikin abubuwan da ake koya.
A menene kuskure? Tunda ba ƙarasa musu ba. Me kuskure? Tunda ba a nuna musu ba, shikenan, bari kai dai.
A'a, ka rabu da shi.
A to. A. Kai zai mun wani zancen.
Ya kamata a koya musu abubuwan da ba sani ba, saboda duk abubuwan da ake koya musu abubuwan da suka sani ake.
Kai, ka ji dan jaka, ka ji dan jaka.
Ka ji ɗanyen kai.
Ka ji dan jaka. A koya wa yaro abin da bai sani ba kuma ije gunni a tambaye shi, ba mun ji kunya ba?
Kunya zai.
A to.
Kunya zai.
Bar kuma wacce ta tafe ka. Wani ya ci wacce wani ya ci tafe ka. Eh? Kai dai.
Yaran nan fa gaba ɗaya, ranka ya daɗe, ba wanda yake jin turanci a cikin su.
Ka ji sha sha sha. Yara, yara. Ban koya muku I love you ba? Ban koya muku I love you mai gari ba? I love you mai gari.
I love you mai gari. I love you mai gari.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Ai kai ka gabin al'ajabi. Yara sun cika tatin da turanci ba.
Ana mulkin hauka.
Ban gada na mulkin hauka ba.
A birni ba Allah ya baka nasara. In ba haka ba ana yi wa mai gari waƙa, shi wannan ya ƙi ya taka rawa? Haka mulkin hauka ke.
Kuma wannan zance naka kalla haka yake. Kana nan cike da hikima.
Yan adawa ne.
Ina malami, Allah ya baka yau yanzu gaban ɗalibai na riƙa yin rawa.
Amma kai Malam Haru ba mutumin kirki ba ne. Kai dai ba mutumin kirki ba ne.
Allah ya baka yau.
Idan ka sake zuwar min da wannan magana, wallahi sai na san kore ka daga garin nan. A headmaster, a ci gaba da nanata wannan kalmar.
To,
Wannan I love you.
Eh,
I love you mai gari.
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 Bai bai
I love you mai gari.
Bai bai yara.